والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Haka yake.
وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Haka yake.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم.
To shikenan. Muhammad Mudassir. To yayi, Allah ya sa albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 27 ga watan biyu, shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu garin Maraban Jos, wace ƙaramar hukuma? Igabi Local Government, Kaduna State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi taimake mu. Kuma mun dira wannan gari bisa dalilai guda biyu. Na farko, akwai sauka da ɗalibai suka yi na makarantar Riyadul Qur'an, muna fata Allah ya sa mu abin da suka karanta albarka. Na biyu kuma akwai aure na Malam Mudassir tare da amaryarsa Safara'u, muna fata Allah ya sa ma wannan aure albarka. Taken karatunmu na yau shine guzuri ya kamaci mai tafiya. A ƙa'ida shine ana yin guzuri ne ranar tafiya koko kafin tafiya? Kafin tafiya ake shiryawa. Shi yasa muka ce guzuri ya kamaci mai tafiya. To a bisa dukkan alamu Allah ce wa ma taf'alu min khairi ya'lamhu Allah wa tazawwadu.
وما تفعلوا
Min khairi ya'lamhu Allah.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Na farko Allah ya buga mana misali ne nan da guzuri irin na tafiya aikin hajji. Tafiya aikin hajji ba yau yau ɗin nan kai ɗan Najeriya za ka shirya tafiya yau, ka biya kuɗin jirgi yau, ka yi biza yau, ka tafi yau, kuma ka nemi kuɗin da za ka yi wannan hidimar yau. Kana yi? Aikin hajji fa ba lahira ba, aikin hajji kawai. Idan kana so ka je baɗi, to tun bana za ka fara target. Babban abin da ke gaban kama tukun akwai neman kuɗi na tahiye, haka ne? Duk da za ka ce to ai maka kiran Allah ce, na yadda ban ma gardama ba, kiran Allah ce, amma alamar ya kira ka ko ya baka kuɗi ko ya ba wani mai ƙaunarka, ita ce alama mai nuna cewa ya kira ka. Akwai wanda kuma za a kira, an kira shi ya ƙi ansawa, domin da ya baka kuɗi, walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ya ɗora wa mutanen kirki aikin hajji, amma ga wanda ya samu iko. Ikon shine a baka lahiya, a baka wannan guzurin.
To in aka baka lahiya, aka baka kuma guzuri, ka ƙi zuwa, wannan an kira ka ansawa ke baka yi ba. To shine nan Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, ya alamhu Allah, Allah yana sanin abun nan bai mancewa. Sai ya ce to wata zawwadu, ku yi guzuri, amma ku sani fa inna khairaz zadi taqwa. Fiyayyen guzuri da zaka tai aikin hajji da shi bayan na kuɗi shine guzuri na tsoron Allah. Yace wattaquni ya ulul albab, masu hankula ku ji tsoro na mana. To da muka ce taken karatun shine guzuri ya kamaci mai tafiya. Ba a hora kare ranar farauta, in ji Malam Bahaushe. Yau za ka farauta, yau za ka ba karenka horo, tana yi. Bahaushe kuma ya ƙara bayani ya ce ba a hwaho gora ranar tafiya. Goran nan da ka sani irin na da na duma, idan mutum yana so ya yi amfani da shi ya ɗura ruwa ya tafi unguwa, to ba ran nan zai fafa shi ba. Zai fafa shi ya gyara shi ya ta zazzage shi yana wankewa don ya zama ɗacinsa ya fita sannan ya tafi. Haka ne? To haka shi ma hidimar tafiyan nan da ke gabanmu, akwai gagarumar tafiya da za mu izuwa lahira. Wadda duk wanda ka gani a duniya a kowane sakan, a kowace awa, a kowane minti yana cikin tafiye ne, bai taɓa rage tafiyan ba, domin lumfashinka shine tafiye. In bacci kake, in tafiya kake, in mu'amala kake, in hira kake tare da mutane, in abun arziki kake kullawa, in ma na tsiya kake kullawa, in karatun Qur'ani, in waƙa, kan tafiye kake. Bacci kan shi bai taɓa rage ma tafiye ba, saboda lumfashin shine tafiya. To wanda ke da gagarumar tafiyan nan kuma yana yin ta da izinin shi ko ba izinin shi, cikin ta yake. Kai ka tabbata guzuri ya kamace shi. Kuma wanda bai yi guzurin ba, sai aka samu akasi, ya zo tafiyan nan ya cin mata babu guzuri, to ran nan ne Allah zai ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Akwai wanda bai yi aikin komai ba sai ranar da tafiya ta ƙare masa ya ga mala'ikan mutuwa, ran nan ne kuma zai yi imani, ya yadda, ya amince, ya gwada shi mutumin kirki ne. Allah ce to yawma yati ba'du ayati rabbika, ranar da mala'ikun mutuwa za su zo ɗaukar ranka, la yanfa'u nafsan imanuha, rannan imanin da rayuwa za ta yi, wannan imanin ba za ta yi mata amfani ba. To a batta kayi imanin ran nan, dalilin rishin aiki kuma kayi asara, domin an ce lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khairan. Ashe ba imani zalla ake buƙata da kai ba, ana da buƙatar imani ne haɗe da aiki. Aikin mutum shi ke fassara rayuwar shi. Ko mutum yanzu da kake mu'amala da shi, bayanan da ya yi ma na baki ba shi ke nuna haƙiƙanin shi ba, aikin shi shi ke nuna ko shi waye. Akwai wanda tsakanin kai da shi ba sai ya yi magana da baki ba, aikin shi ya nuna ma cewa wannan mutumin masoyinka ne. Bari ma misali da zaka iya ganewa. A ce wannan mutumin idan baka da lafiya zai je ya ganka, ranar da wata hidima ta kama ka zai taimake ka, ranar da wani abu ya same ka na alkhairi, duk irin murnar da za a yi yana wurin da shi za a yi. In abu na jaje ya same ka kana asibiti, shi zai je ya ɗawainiya. Duk faɗi tashin da za a yi da shi za a yi. Kila ma mai hali ne ya ce ya ba da kuɗin da za a yi wannan hidimai. Wani he kewayo yana cewa wannan mutumin maƙiyinka ne. Kana yadda? Ba za ka taɓa yadda ba, saboda aikin shi bai nuna maka haka nan ba. Idan kuma duk wata matsala zai iya yi maka kowane irin sharri, sai wani ya kewayo ya ce ma masoyinka ne, kana yadda? Baka yadda. Kenan aikin mutum shi ke fassara ko shi wane ne. Da haka a nan in dan ka zo ka ce ka yi imani, wannan kowa zai iya faɗa da baki. Amma menene abin da zai fassara kai ɗin mutumin kirki ne? Aikin da kake yi. Sai ka kwana cewa kai mai ƙauna Allah ne, kai mumini ne, kai mabiyin Ƙur'ani ne, aka kira sallah kai kwanciyarka. Wannan duk maganganun da kai da baki mai amfanin su? Babu. Kenan aikin mutum shi ke fassara ko shi wane ne. Idan ya ce a duniya kai guzurin nan baka yi ba, ko kuma tarenka da wani, alaƙarka da wani, da kai da shi kun ba kanku muguwar shawara, ba wanda ya guzuri, sai an je lahira ka yi nadama wannan mutum ina ma baka san shi ba.
Wani iskan duniya ne ya burge shi ya ƙi Allah, wani kuma abu taye da wani dalilin ƙaunar shi da wannan mutumin ya bashi muguwar shawara ya yadda. Kuna kallon waya ai zaka ga wani an kama shi yayi ta'addanci, sai ya ce wallahi shi ba aikin shi ba ne, wane ne ya kira shi ya ce mashi su je su yi wannan ta'addanci. To da Allah zan tambaye ka, da ya kira kan nan da shawara ya baka ya ce wane mu yi kundumbala cikin wannan rijiye, ka yadda? Ha, to ya aka kuma ya baka wacce shawara ka yadda? Ya gaya ma abin da kake so ne, dama iska ta tadda ka ba na rawa. Ya gaya ma abin da kake so ne kawai sai ka aikata. Domin lura irin wannan muguwa abutai, hatta iza ja'ana, jan alifi mana yan uku.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Hatta iza ja'ana, har lokacin da za su zo mana su biyu, mugun aboki da mugun aboki. Irin waɗanda Allah ya buga mana misali da su a wani wuri. Allah ya ce inna balawnahum kama balauna.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Kaga yadda ake muguwa abuta. Wannan wasu bayin Allah ne suna da gonarsu. Gonan nan tasu duk sadda kaka tai za a ciri amfanin gonar, duk inda talakawa suke za su yo gangami su zo, ana fidda amfanin gonan a taimaki al'ummar da ba su da ci, wasu su ci a nan su sha a nan, wasu su yi hidimar rayuwarsu dalilin abin da za su samu. To ran nan sai suka yi muguwar shawara cewa kai, waya za a yi ta ci da kattin banza ba gaira ba dalili. Yace bai kamata mu kama ci da mutane ba. Suka ce abin da ya kamata, la yasrimunnaha musbihin, kamata yayi mu je mu girbe wannan gonai mu ta tun da asuba mu je mu girbe ta, sanda gari zai waye talakawa su zo su tadda har mun yi aikin mu ma mun tashi. Yaya?
ولا يستثنون.
Amma wala yastasnun, ba su yi istisna'i ba, ba su ce in Allah ya yarda ba. Ca suka kawai in Allah, kawai gobe ta tayi mu tafi, ba su ce in Allah ya yarda ba. To me ya faru?
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Sai bala'in Allah ya afka ma gone suna bacci, kahin lokacin tashin su su taho gone, wannan gone ta ƙone kurmut.
فأصبحت كالصريم.
Asbahar kasarim, yani kallaili, sai ta zama kamar dare, ta yi baki kirin kawai, ashe konewa ta yi. To me ya faru?
فتنادوا مصبحين.
Su kuma ba su san hakan ya faru ba, fatana da sai suka riƙa kiran juna musbihina da asuba, ana zuwa ana kwankwasa, wane taso mu tafi, wane taso mu tafi, ashe suna baccin gona ta ƙone. Yace yaya?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Yace ku sabko mu je a girbe wannan gonar taku, in dai ku kun yi niyyar wannan aikin na girbe gona da asusu ba, to maza ku mu tashi mu tafi, lokacin tahiya yayi. Yaya?
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fantalaqu, sai suka tafi, wa hum yatakhafatuna, suna sanda, ba sa so wani ya ji. Kaji wani wuri ana cewa yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minan lahi. To shine fantalaqu wa hum yatakhafatuna, can me uku, yatakhafatu la takhafu daraka. Yace yaya?
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
An tafi ana hira, labari yayi daɗi kenan, an kama hanyar gona. Suna cewa kai habba, yau ba wani miskini kuma da zai zo wannan gona kuma. Eh, shine Allah ya dakulan hal yawma alaikum miskin. Ba wani miskini yau da zai zo mana gona. Mun huta, mun yada ƙwallon mangoro, mun huta da kuda. Ta yaya?
وغدوا على حرد قادرين.
Wagadau, sai suka yi sabko ala hardin, akan bakan ruwa, ta fi ƙarfin albukhulu. Albukhulu rowa, alhard bakan rowa. Kuma ƙadiri da sun yi ta iyaka yadda suke iya yi, ba su rage ko sakan ɗaya ba. Yaya?
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamma ra'auha, lokacin da suka ganta ta koma kasarimi ɗin nan, ta yi baki kirin, qalu inna la dalun, sai suka ce mun bace hanya, ba nan hanya ba ne, wannan hanya ba ta gonan mu bace. Ai abin da suka santa kore shar, suka ce ba hanya bace.
Yaya?
بل نحن محرومون.
Wani mai hankali ya ce, anya ba mu cuci kanmu ba kuwa? Ba mu makan mu sakiyar da babu ruwa ba? Ya ce,
قال ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Sai wani ya ce, wai ku ban gaya muku ba don mi ba mu tuno Allah ba? Yanzu ya aka yi muka gama wannan shaware, na tuno, na yadda da magana ka, ka yadda da tawa, amma ba mu tuno ya Allah ya ce ba. Ya ce yaya?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Sai suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun kasance waɗanda suka zalunci kawo.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
To ka ji yadda muguwar shawara take, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Sai suka wayi gari suna zargin juna, ana cewa wai wani shege ya fara kawo wannan shawarar? Muguwar shawara kenan. Duk shawarar da aka yi daga ƙarshe kaji ana cewa wai uban wa ya fara kawo shawarar nan? Ruwa ta ba da. Don haka kenan duk abokin da gare ka, kahin ku yi nadama, ku tattauna shawara. Kada ka taɓa ganin girman shi ko duhun shi ko ƙaunar da kake mashi. Kalli shawarar da ya ba da, kowace iri ce. Dan zai tura ku goran da ba fahi, inda ba ka iya mai amfani, bai iya maka. A batta sai kuka je kuka yi rashin gaskiya, duk aka kama ku, aka samu ku ankwa, aka tura ku aka kulle. A daidai wurin wani amfani zai maka? Kai kuma wani za ka yi mashi? Abin da ya rage ku ji gaba da cin haushin juna. Ya ce wai kai ya aka kawo wannan shawara? Ya ce to da na kawo ya aka ka yadda? Saboda ka gane dai bai ma amfani, ba ka yi mashi. To irin wannan muguwa abutai ita ce guzuri ya kamace mai tafiya. To irin wannan abutai ce kun kayi mugun aboki, kun yi abin da kuka ga dama. Shawarar wurin wa'azi bai yadda da ita ba. Shawarar lalacewa a samo kuɗi ko ta yaya. Mugun abokin da zai riƙa ce maka wallahi yanzu fa duk wanda bai da kuɗi banza ne, wani duk yadda za mu samu kuɗi wallahi mu yi. Ya ce wallahi tallahi in gaya maka tuba mai ta bari. Eh, wace shawara yake baka kenan? Muguwar shawara. Ya kawo ma misalan wasu, wani kaza ya da ya kaza ya kaza, yanzu kaga yanzu ba mai ganewa. To duk wanda aka yi irin wannan mugun abu tai ba a yi guzurin nan ba aka je lahira, hatta iza ja'ana, har lokacin da za su zo mana, ƙala sai su ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma wani tsakanina da kai an halice ka makurar gabas, ni kuma an halice ni makurar yamma. Ina ma a duniya ban taba sanin ka ba, baka san ni ba. Shine bu'dal mashriqaini kenan. Ka san al mashriqu ko? In an ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, in aka ce mashriqain, mahudar rana da mahaɗarta duk ana kiransu mashriqain. Kenan kana nadama cewa wannan aboki naka da baka iya mu'amala sai ka gan shi, ina ma a ce an halice ka inda rana ke hitowa, shi kuma an halice shi inda rana ke faɗuwa. Allah ce fa bisal qarin, wannan abu ta kuwa tayi muni, domin yau walan yanfa'akumul yawm.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah ce wannan surutu da kuke na banza, kana cewa ina ma baka san shi ba, shi ma yana cewa ina ma bai san ka ba. Shin abin da aka yi ana iya maida shi ba a yi ba? Yanzu gashi dai an halice ka, ka zo duniya gashi haka balaga, to ta riga ta kare, ba ta fasuwa. In zaka gyara aiki gyara. Ai dai gashi yanzu ka zo duniya kuma haka balaga, to wannan tarihin bai fasuwa. A ce an yi wani juyi, a ce kai amma fasa yin ka. Ka zo ko ka balaga, wallahi sai an ma hisabi. Mahitakka guda gyara. Mawɓe kolantake, ɓe kolana eɓe hola. Shine walan yanfa'akumul yawma. Yau wannan surutun banzan ba zai amfane ku ba, izzalamtum, domin ta kare, kun riga kun zalunci kawunan ku. Innakum fil azabi mushtarikun. Wannan abu te ba wai duniya ba, a lahira cikin azaban nan yau nan za ku yi tarayya, ku tsine ma juna tsinuwar da ba za ta yi amfani ba. Ran nan ne ƙarami zai ce zai roki Allah ya ce Allah, A gwada man manyan nan da suka halakar da ni a cikin wutan nan in tattake su. Naj'alhuma tata aqdamina liyakuna min al-asfalin. Allah, gwada man su in tattake su. Rabbana arinal lazaini.
ربنا أرنا وقالوا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Qalu rabbana. Sannan za su ce Allah a nuna mana, wa qalu rabbana arinal ladaini adallana min aljinni wal insi. Allah, daga cikin waɗanda suka halakar da mu mutane da aljanun nan, a nuna mana su domin naj'alhuma tahta aqdamina, mu sanya su ƙarƙashin dugadugan mu, mu tattake su. Kana wuta yana wuta, hoyo ka taka shi. Ya amfani babu shi. Saboda haka ga inda mafita take nan, neman guzuri. Guzuri ya kamaci mai tafiya. Rannan ga ka ga mugun aboki, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu ayinnaka laminal musaddiqin. A ce a duniya ka mashi tawaye, yayyai da kai, ka nuna kai kawai abin da ke gaban ka shi zaka yi. In zai abuta da kai ya bi ka, ku yi addini ya bi ka. To ran nan sai aka samu kangararren da a nan duniya shi bai yadda ba, ka yi iyayen ka ya kiya, kai ma sai ka rabu da shi. To Allah ya taimake ka, ya ma gyaɗar dogo. Ka san gyaɗar dogo da take sama ƴaƴa, ƙasa ƴaƴa, aji ɗan san banza. To ran nan tunda kun yi haka, kun yi bare duniya da shi a duniya, to ran nan kana cikin ni'ima zaka tuno shi ka ce kai, yanzu su wane kowane hali ake ciki. Shine in ne magana wa'azi ba ruwan shi, magana karatun Qur'ani ba ruwan shi, yana cewa a samu kuɗi ko ta halin yaya, ko ta yaya kawai dai su zo. To ran nan zaka tuno wannan abokin, ga ka cikin ni'ima Allah. Qala qa'ilun minhum inni kana
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Sai ya ce Allah, ina da wani aboki, shi wannan abokin ga irin halin shi.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Ya kulu, yana cewa innaka laminal musaddiqin, kai yanzu kana daga cikin masu gaskiya. Yanzu kai komai sai ka ce gaskiya zaka yi. In ka ce zaka yi gaskiya yau, me zaka ci? To da kai ƙarya me ka ci? Wai mutum zai buɗe baki ya ce wai in ka ce zaka yi gaskiya yau, to me zaka ci? Inna lillahi wa inna ilaihi. To tun da ka kaddara ma kanka sai kai ƙarya ka ci, to kuma sai ka yi tankaci, kuma Allah na jiran ka. Kuma kana zanne zaka ga wani bai yin ƙarya kuma ya hika kuɗi. Dole ne sai kaga wannan da idon ka, zaka ga wanda bai ƙarye halak yake ci kuma ya fika kuɗin. Ka yi ƙarye kuma ka gaza kama shi, shi kuma hankalin shi kwance. Zai ce ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin, yake cewa ai za mitina.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Ai yana cewa yanzu wani idan muka mutu muka koma muka rididdige, to ya za a yi a ce kuma za a tada mu a yi mana hisabi? Ya ce yaya?
قال هل أنتم مطلعون.
Ƙala, sai Allah ce hal antum muttalun, ku waɗanda kuke da irin waɗannan miyagun abokan, kuna sha'awar ku leƙo ne ku ga yadda halin da suke yake yaya?
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Kenan a can mafhum zai nuna maka sun ce eh Allah muna so mu leƙa. Faɗala'a, maimakon a ce faɗali'u suka leƙa su duka, ai dalilin an ɗauko magana da mutum ɗaya, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Shi yasa nan sai aka ce shi wannan ɗin faɗala'a sai ya leƙa. Kenan kowane wanda ke da aboki za a bashi dama ya leƙa. Yana leƙawa fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi tsakiyar wutar jahim. Kuma an yi ma abun irin yadda siffar shi take a duniya. Kamar misali, kakka ce to yanzu kai da kake cikin ni'ima ka kalli wanda ke cikin azaba, kenan ka matsa kusa da wuta, tunda a lahira an ce kuma su masu imani ula'ika anha mubadun, za a nisantar da su ga barin wuta, la yasma'una hasisaha, ko ƙararta ba su ji. To ya akai kuma gashi an ce ya leƙa wuta ya ga mutum? Karatu ne mai zurfi. A duniyance ana ma irin shi. Ɗauki talabijin yanzu, idan ana yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, haka ne? Ko tsakanin Afghanistan da ina Da America. Idan ka kunna bama-bamai na tashi, ga nukiliya ana harbawa, ga bam yayi ƙara, mutane sun yi pieces, kana ɗakinka kana zanne ka kunna, za ka ji zahi? Za ka yi shakkan wannan bam ɗin ya yi ma tartsatsi cikin ɗakinka? Ga ka ɗakinka hankali kwance. Ɗauko 'yan fim, yaran nan na Kano sun shirya fim, ga liyafa, ga abinci, ga karas an yanka, ga ruwa an aje, an shiga gidan ƙarya, an zo ana cin abin da ake so, kai kuma yunwa na cin ubanka ɗaka. Gaya mana amfanin da wannan abincin zai yi maka. Gashi kana ganin shi, ko ƙanshin baka ji, ko zai yi ka ji ƙanshin ta talabijin? Amma ƙarara za ka gan shi da ido. Mutum ya ƙirƙira wannan abun kuma ya yiwu. To shine Allah zai ma wannan abun a lahira. Kana zaune a aljanna, za a ce kana son leƙawa ka gani, ka ce eh. Yanzu hatta aikin hajji nan, duk cikinmu nan ba dukkan ku, duk wanda ke nan yayi aikin hajji a talabijin. Ko baka taba gani a waya ba? Shikenan, kowa alhaji ne. Dinnan kun yi aikin hajji ta waya. Amma kai ka tabbata baka cewa da kai aka yi Arfa, amma ga ta kana kallo ana ta komi. Ina fata an gane. To shine Allah zai maka kawai fattala a sai ya leƙa, fara'ahu, sai ya ga wannan mugun bawa fi sawa'il jahim, tsakiyar wutar jahim. Amin. Yace,
قال تالله إن كدت لتردين.
To kaji inda ya sha bamban. Har magana za ka yi da shi, shi ma kuma yanzu an yi ma. Saurara ka ji. Ai yanzu a talabijin za ka yi mutum magana ya amsa ne? To yi video call yanzu. Shi ma amma na magana, ka yi video call. Yana America ko Ingila ko wani wuri, ka kira shi a video call, ka yi mai magana, wane ya ce na'am. Ga ka ga shi ba. Yanzu kana ina? Ce ga ni na America. Ga huska ka ga tashi. Duk wanda ya rasu shekara 100 da ta wuce, in ka ce mashi wallahi jiya hira muka yi da wane, wanan ai na san yana America ya dawo, ka ce a'a, wallahi yana can, ina nan muka yi hira. Zai ce ƙarya kake yi. Saboda shi bai san da wayar ta bugawa ba ma, balle a kai magana video call, kana kallon mutum yana kallon ka. To na magana ne shi ma bature ya gani ya yi ma, yanzu a duniyancin ana yin shi. To ƙala sai ce tallahi na rantse da Allah wane, in kitta, ƙiris ya rage, halbin maƙaryaci. Ya ce ƙiris ya rage in same shi. Shine ƙiris ya rage laturdin, da ka hallakar da ni. Shine in kitta, saura kaɗan ka kusa, laturdini, ka hallakar da ni. Ka jana cewa la yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu, ya ce mi fatarda, sai ka hallaka. Wa kazalika zayyana li kasirin minal mushrikin qatla awladihim shuraka'uhum liyurduhum, don su hallakar da su. To shine na aka ce in kitta laturdini, sauran kaɗan da ka hallakar da ni. Yace yaya?
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Yace ba dan ni'imar Allah, Allah ya taimake ni ba, da yanzu azaban nan da kake ciki, da yanzu muna nan tare. Yace
أفما نحن بميتين.
Yace amma yanzu ga mu cikin ni'imar aljanna, ba mutuwa za mu yi ba wane.
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Sai dai mutuwar farko da muka yi, don haka mu yanzu ba za a yi mana azaba kamar da kuke cikin wannan azaba ba.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Lalle wannan abin shine babban rabuwa ne, ga mu cikin gidan aljanna. Saboda haka ku yanzu wanda ba su mutu ba, ga mu nan cikin duniya da mu da ku. Dalilin haka.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Limisli haza, saboda wannan abin da zai faru lahira, falyamalil amiluna, masu aiki su dage su yi aiki. Muna da lokaci. Lokaci baƙo ne mana, ko ba ku nan? Lokaci baƙo ne, in kai amfani da shi wucewa zai yi, in ma ba kai amfani da shi ba wucewa zai yi. Saboda haka yanzu muna da lokaci. Duk wanda ke raye ɗan gata ne, wanda ya mutu shine abun tausayi. Domin wanda ya mutu akwai wani babban abu ɗaya da ya yi ƙarfin shi, shine tashi a gyara aiki.
Duk wanda ka gani kwance ya mutu, to wannan tashi ta ƙare, bai da wannan ikon, kai kuma yanzu ga ikon. Duk wanda ka ga yanzu ya shiga wuta cikin kunan da ke sauraron wa'azi da wanda zai ji ta memory, niyya ya sha'awar ta yake burge shi ta kawai ya shiga. Amma ga Ƙur'ani, ga rai, ga kuma lafiya kana da ita. Da kaga ka shiga wuta, wallahi sa hannu kai kace eh ta yi kawai, kai sa good. Da ka sake mala'ika ya zo riga nan ne lokacin ya ƙare garan, amma in dai mala'ika ya zo ɗaukar rai, to nan kuma baka da sauran wani jawabi da za a saurare ka. Domin da Allah ya zo magana ɓarawo cewa ya illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, ce sai dai waɗanda suka tuba kafin yan sanda su kama su. Shi da kawai. Yanzu bari ma misali, kai ma baka ansa irin wannan tubai. A ce mutum ne yana zuwa garin ku, wasu miyagun barayi ne, kullum wannan ɓarawo zai zo garin ku ya fashi, ya kashe wani, ya ɗauki shanu ko ya fasa shago, ya yi kisan kai shi kaɗai bila adadin, ana target ɗin shi a kama shi. Ran nan ya zo ya yi kisan, ya kora dabbobi, yana hita wajen gari carab, kuka yi ƙofar rago kuka kama shi, sai ce wallahi na tuba, daga yau ban ƙarawa. Sai a ce to shikenan, tafi gida, Allah ya kiyaye. O ba ku ansa tuba? Tuba ce fa. To kwai ma yayya wa yau balle ɗan tsako. Kuma kuna iya ƙin ansa tuba, ina ga Allah. To shi ma nan Allah ya ce irin wannan tubai wa laysati taubatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Duk yadda Allah ke son tuba, baka taba ganin mai son tuba irin Allah ba. Nan ya ce bai ansarta. Ya ce walaysati taubatu, babu tuba ga wanda bala'i ya afka mawa sai da ya kusa mutuwa. Saboda baka taba ganin mai imani kamar mara lafiya ba. Wanda yake kwance gadon asibiti ko kwance gidan shi sai an kwantar, sai an tayar. Kai, ai imani zo nan, in ka zo nan ka kure. Magana ɗaya biyu zai ce to ai wannan lamari na Allah ne. Kuma yanayin jiki in ya bi da haka, ai alhamdulillah, lokacin sallah bai yi ba ne. Ka ji mu ne ba. Eh, wai lokacin sallah bai yi ba. Haji munafiki. Kamar ba shine jiya yake iskanci ba. Shine walaysati tawbatu, tuba ta tashi babu ita. Lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga masu aikata miyagun ayyuka, hatta iza hadara ahadahumul maut, sai da mutuwa ta riski ɗayansu, ƙala ya ce inni tubtu al'ana, yanzu kan na tuba. Wannan musulmi kenan ake magana, wanda ya ji wahala ya tuba. Sai Allah ya ce walal lazina yamutuna wa hum kuffar, balle wanda suke mutuwa dama su kafirai ne, ba ta su muke ba. Haka ayar kenan, waccan ayar tunda ta ce ma walal lazina yamutuna hum kuffar, nan ana magana ba kafirai ba, mutumin da ya yarda shi musulmi ne amma bai aikin ƙwarai, sai da ya ga mutuwa ta za ta kama shi sannan ya ce ya tuba, Allah ce bai ansa wannan tubai. Kenan guzuri ya kamace mai tafiya. Da haka tafiyan ma an nuna ma geji kenan kan aje lahira. A duniyance ne ga ya kana duniya, dalilin mala'ika ya zo ɗaukar ranka, Allah ce bai ansa wannan tubai. Ai ya san wayo ne. Ina fata an gane. Sai Allah ce kullama ulqiya fiha.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Qalu bale.
قالوا بلى.
Waƙafi yakun jimla kabir. Sai Allah mai girma da kuka ce kullama ulqiya fiha faujun, a koba yaushe za a jefa wata jama'a cikin gidan wuta, sa'alahum khazanatuha, masu tsaron wuta sai su tambaye su su ce alam yatikum nazir, muka ga za ku wuta, ba ku samu masu wa'azi ba ne a duniya, ba ai maku wa'azi ba? Wannan tambaya ce ba ta rashin sani za su yi ba, kuma tambaya ce da ka ansa da baka ansa ba ba ta yi ma amfanin komi. Kamar yanzu gandiroba, Kayi laifi, kayi kisa, bala'i ya faɗa maka, an ɗaure ka, alƙali ya yanke ma hukunci cewa an ma ɗaurin dindindin har abada. Aka kai ka, hannun da za a damƙa ka gandiroba ne. To gandiroba zai iya tambaye ka bayan ya shiga kai ce, a'a bawan Allah, kai kuma me kai haka aka kawo ka? Eh, to sakin ka zai shi gandiroba yana da iko? A duniya gandiroba na da iko sakin mutum? Shi iya a ce mai an shi wannan aje, an san shi kuma a zo mai da takarda a bashi ku kawo wani. Amma kuma zai iya tambaye ka laihin da kai ta bashi labari, wallahi ka ji yadda aka yi, tsautsai ne bisa kaddara aka yi kaza. Ka gama wannan abu sai ka gama surutu, ya ce to Allah shi kiyaye, muje muje shiga. Bai ce maka ta gida. To irin shi ne wannan mala'ikun ke yi. Ga ku an gargado ku za ku ta, sai su ce alam yatikum nazir, masu gargaɗi ba za ku wuta ba, ku samu masu wa'azi ba ne a duniya? Qalu, sai su ce bala, mun samu masu wa'azi, qad ja'ana nazir, masu wa'azi sun zo mana, amma matsalar da aka samu.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Gidan ɗaya ne fa yake cewa haka, sai su ce fa kazzabna, matsalar da aka samu sai muka ƙaryata. Fa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, sai muka ce kai, ba fa abin da Allah ya saukar da shi. Sai su ce kai, amma in antum illa fi dalalin kabir, kuna cikin babban bata. Saboda haka kun ba su labarin, kun gaya musu komi, amma abun ba zai amfana maku komi ba. Wa qala allazina fin nari, magana ta kare, sun gama da kufa, ci gaba.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
A wancan gidan da muka fito yanzu da aka ce inantumu illa fi dalalin kabir, aka ce fa kazzabna wa qulna ma nazzalallahu min shay inantumu illa fi dalalin kabir, sai su ce wa qalu law kunna nasma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Guzuri ya kamace mai tafiya. Maganar da za su wa qalu nadama ce, su ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna sauraron wa'azi in ana yi, muna fahimta, aw na aqilu, ko muna hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance daga cikin yan wutar sa'ira ba. Saboda haka guzuri ke ba su yi nan ba. Sai Allah ce
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa'tarafu bi zambihim, sun ansa laihin su, su da kansu sun yadda su ba mutanen kirki ba ne. Fasuhqan, nisanta daga rahamar Allah. Kaji an ce fatakhaddafu dairu aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiqin, shine fasuhuqan ɗin nan. Fasuhuqan fa bu'dan shine ma'anar shi. Nisanta daga rahama ya tabbata li ashabis sa'ir, ga yan wutar sa'ir. To gashi wannan magana sun yi bata yi masu amfani ba, har an sa su cikin wutai. Yan wutan za su, wannan matsaran wutan za su ƙara wata magana. Su waɗanda ke wutan za su nemi wani agaji ga masu tsaron wuta. Wa qala allazina fin narin kenan.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala allazina fin nari, kangararrun nan da ba su bi Allah ba suke wuta, za su yi magana ne khazanatu jahannama, ga masu tsaron wuta. Ba sun ga sun musu magana mai daɗi suna ce a'a alam ya cikum nazir, sun ɗauka duka kenan. Sai su ce roƙon da muke maku shine li khazanatu jahannama, sai su ce ud'u rabbakum, muna so ku roƙa mana Ubangijinku ku mala'iku, yukhaffif anna yawman min al'azab, muna so yayi mana sauƙin rana ɗaya ta wuta. Abinda muke so Allah ya ɗaga mana rana guda ba a yi azaba ba, amma kowace rana a yi ta yi daga nan mun yadda. Yawman, wuni ɗaya kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadiba bala'i zai sa mutum ya nemi ɗagin rana ɗaya kawai, ya ce kuma ya yadda bayan rana ɗaya a yi ta yin azabai har abada, amma dai a ɗaga mashi rana guda ya ji sauƙi. Kai, mai lahiya wawa ne. Yanzu duk shegantakar da kaga ana yi lahiya ce ko? An samu rai, an samu lahiya, sai iskanci kawai. A sheƙe aya, a kashe ƙwarya, a iya shege da kundin uba da lalata.
Saboda ka ji iska na kaɗawa, ka samu lafiya, kana cikin duniya, ka mance gabanka, ka san mutum ya san ka ya mutu, shikenan. Duk wanda ka ga yana yawo, in ka ga dama kira shi mariganyi, domin bai da makawa. Bai da makawa. Duk jike-jiken da zaka, duk abin da ka gani cikin kemis ko cikin asibiti, ba na mutuwa. Ko ɗan maganin gargajiya makaryaci da zai kewayawa ya ɗaga magani ɗaya ce shi ke maganin komi duk duniya, har yau ko da subutar baki bai ce ga na mutuwa ba. Duk son kuɗin shi duk ƙarya ta yi. Ɗaura lasifika ya yi surutu ya ƙarya, ko da subutar baki bai ce to ga na mutuwa. Ko kan kuskure ko daga baya ya ce wai ba a samu ba.
Allah ya kare mana kai.
To ran nan kafiri zai ce yukhaffif anna yawman min al'azab. Qalu awalam taku.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lam ara hudukum sa'aura. To bayan sun ce haka nan da suka ce, sai su ce qalu awalam taku, taku gidan tara, yaku kuma takwas. Yace awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinati, shin wai manzanninku ba su zo muku da hujjoji ba ne, ba a ja ayoyi akai muku wa'azi ba? Qalu bala, sai su ce an yi wa'azi. Sai su ce to da kuka ce mu mu kira mu roƙa muku Allah, qalu fadu, ku yi addu'a mana, ai ba mu hi ku baki ba, ku yi addu'a, ku ci gaba da yi, ai ba baki muka yi, ku maza ku ci gaba da yi. Yace wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, duk abin da za ku yi sunan shi ihun ka banza, shine ma'ana ayi kawai. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin, duk abin da kafirai za su yi ihun ka banza ne, ba amfanin da zai masu. Domin za su ga taskune tun ranar da za a anshi ran mutum zai gane dama bai da wayo, dama shigai ta haguye, in dai ba kai guzurin nan ba da kaji ana shi, kuma guzurin nan ba duniya ake shi. Guzuri ya kamaci mai tafiya, saboda haka guzurin nan kuma iya nan nan ne filin yin shi. Walau tare izil mujrimuna na
ولو ترى إذ المجرمين ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا
muna Za mu yi bayani. Almujrimuna guda 15, almujrimina laddin 34. Saboda haka nan walau tare izil mujrimuna na shi kuma yankakke huɗu. An nakula manakibiha nakisu ru'usihim. Yace karanta mana muji.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Rabbana absarna.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا.
Kaji far shi kuma kamme nawa ne? Far jimla yajin kamme shi na amal salihan, shi kuma da ya ce saliha waƙafi 10, salihan jimla shi duka shi kuma kahu in an hada da mai waƙafi da mara waƙafi lahun cikin Qur'ani. Shine Allah ce walau tara, da zaka ga izil mujrimuna, lokacin da miyagun bayi nakisu ru'usihim inda rabbihim, ana masu hisabi, sun ga irin bala'o'in da suka barko duniya, sun ga sun yanko ta ba gyara, burki ya shanye. Shine nakisu ru'usihim inda rabbihim, kowa zai soke kai kawai yi haka, su ce rabbana ya Allah abasarna, mun ga mugun gani yau, wa sami'ina, mun ji mugun ji. Allah ga wata alfarma muna so guda ɗaya, farji'ina na amal salihan, mai damu Allah ka ga aikin ƙwarai, inna muqinun, yau mun ga uwar bari, aikin gama ya gama. Saboda haka yan uwa, guzuri ya kamace mai walau tare izu qifu alan ne.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Bal.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Da waƙafi yaƙin.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Ce walau tara, da zaka ga iz wuqifu alan nar, lokacin da aka tsaye da arna ga wuta, faqalu, su ce ya laitana, ya Allah, nuraddu, a maida mu duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakunu gidan ɗaya minal mu'minina, za mu kasance daga cikin masu imani. Allah ce bal ƙarya yake, ƙarya suke. Badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, saboda duk abin da suke boyewa asirin su ne ya tonu yau. Walau ruddu, da za a mai da su duniya, la'adu limanuhu anhu, sai sun koma mugun gurbin nan nasu na jiya. Wa innahum lakazibuna, ƙarya kawai suke. To ran nan wa qalu rabbana inna adana sa
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبرانا وكبرانا فأضلونا السبيلا.
ba wa kuba Sai su ce rabbana ya Allah, ayi mafa'ulun bihi ne. Wa qalu, sai su ce rabbana ya Allah, inna adana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ce matsalar da muka samu, manyan mu muka bi, su suka ɓadda mu. To wannan shine hujja. Ai kamar yadda na gaya muku ɗazu, iska ta tadda kaba na rawa ne. Saboda haka duk wanda ya saka muguwa hanya, ya ga yanzu da shawara ya baka, ya ce wani kamata ya mu baccin abinci. Za ka saurare shi? Na tabbata ka mai mutuncin duniya kai sati kana bin dokai. To ashe ya gaya ma abin da kake so ne, sai aka yi mi? Sai ka bi. To ran nan istabarra allazina tu
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Kaji kan ne ɗaya da kumsa ba. Yace istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Rannan waɗanda aka bi su za su yi bare duniya su zare hannunsu daga waɗanda suka bi. Me dalili? Wara'ul azaba, saboda sun ga azaba ne ai. Wa taqatta'at bihimul asbab, amfanin da suke masu ne yanke. Dama nan duniya amfani kuke ma juna, kai ƙarami kana samowa kana ba manya, shi yasa har suka baka aljanna, ashe ba su da ita. Kyauta da abun wani. Kai, bari in gaya maka, billahi alazimi, ko mala'ika ya ce ya baka aljanna ba da izinin Allah ba, kaka saurare shi, kaka saurare shi. Ko mala'ika ya baka aljanna, wallahi bata badu ba, bata badu ba sam. Cinikin wallahi sai ya tashi. Bata badu ba, ko saurare shi kaka yi, kama gabanka, balle wani shehi. Shine wa taqatta'at bihimul asbab, rannan salar da ta hada ku ta yanke, saboda lahira ne ba duniya ba, inda bai da dama ne. To mun saki jiki muna ta karatu, ashe na ƙasa ne, al'umma masu karatu suna nan ƙasa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.